ربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بربي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا، ومقصدنا رضاه صبرنا واتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبالله التوفيق. أما بعد، يا musulmi، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi ma kowa maraba da sake dawowa a wannan majalisi domin ci gaba da gabatar da wato bayanai dangane da Ahlul Bait wasu sahaba, wanda a mu'assasar Ahlul Bait wasu sahaba, wato cibiyar Ahlul Bait wasu sahaba wadda ke da hedikwata a Sokoto, ta shirya tare da haɗin gwiwar haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta jihar Kebbi, wanda ake gudanarwa a wannan gari na birnin Kebbi. To kamar da aka tsara, insha Allah za a saurari Dr. Mansur domin ya riƙa kiran wayan za su gabatar mana da makalai ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah. Hayyakumullah.
Muna da takardu biyu a wuri ɗaya wanda suke maganin matsayin Alƙur'ani da sunna da ijma'i a wurin 'yan Shi'a. Takarda biyu kenan. Malam Musa Abubakar Umar Sudani, ɗaya daga cikin limamin masallacin Abu Huraira, shi zai gabatar da menene matsayin 'yan Shi'a dangane da Alƙur'ani. Bayan shi, Malam Yahya Usman Gidada zai gabatar da matsayinsu dangane da sunna da ijma'i. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in al'umman musulmi suke cika jigajigai na uku kenan waɗanda musulmi ke kafa hujja da su. To menene matsayin Shi'a dangane da su? Akwai kuma takarda guda da za ta yi tsokaci kaɗan kan wasu daga cikin aƙidun da 'yan Shi'a suka keɓanta da su daga sauran musulmi na duniya, wanda ɗazu mun faɗi a cikinsu akwai mutu'a, akwai gaiba, akwai raja'a, akwai ba da. Za mu so Malam Hassan Hausare ya ɗauki ɗaya ko biyu cikinsu ya ɗaya sharhi a kai, sai mu rufe wannan zama na safe, sai kuma Allah ya dawo da mu bayan la'asar in Allah ya so. Haka yanzu za mu kira Malam Musa Abubakar Umar a Sudani domin ya fara gabatar da fefarsa, amma in zai yi, Malam ya haƙuri ya ba mu ita taƙaice a cikin minti 20.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa manyan malamai na, abokai na ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara manyan malaman su yi wannan dogon tunani akan ƙoƙarin yaƙin aƙidar Shi'a. A gurguje, takardar da zan yi magana akai, kamar yadda dakta ya gabatar, cewa menene matsayin 'yan Shi'a game da Alƙur'ani. Farko dai, Alƙur'ani shine littafin Allah tabaraka wa ta'ala, igiya ce mai ƙarfi da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita ga Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya fore wannan Alƙur'anin ga bayinsa ta hanyar haddacewa da fahimtarsa da kuma fahimtar halalinsa da abin da yake haram. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya wajabta ma bayinsa aiki da Alƙur'ani. Wannan ita ce aƙidar musulmai na ƙwarai. Amma Shi'a a aƙidarsu, matsayinsu ga Alƙur'ani ya saba wa matsayin musulmai 100%. Domin matsayinsu ga Alƙur'ani, suna cewa Alƙur'ani bai zama hujja. Ma'ana bai zama hujja, baka iya ɗaukan Alƙur'ani ka fidda aya Ta baka dalilin me yasa kai sallah, saboda Allah ya ce wa aqimus sala. Suka ce bai yiwa, bai taɓa yiwa Alƙur'ani ya zama dalili da za ka ɗauka ka bauta ma Allah da shi. Dole sai an sami abin da suka kira alƙayyim, qayyimul Qur'an. Ma'ana me suke nufi da wannan kalmar? Dole sai an samu mutumin da zai tsaya ya yi bayanin me Alƙur'ani yake nufi. Suka ce kuma farkon wanda yake Qayyim shine Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Alhalin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani domin ya zamanto shari'a ga al'umma, kuma ya fore shi domin ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Amma Shi'a ba su yadda da wannan ba. Da haka kenan tashin farko Alƙur'ani a wurin 'yan Shi'a bai zama dalili, da shi da jarida abu guda ne. Dole sai an samu wanda zai ɗauki nauyin yi wa al'umma bayanin menene Alƙur'ani. Don haka ne ma ya zamanto daga cikin riwayoyin da suka kawo matsayinsu a Alƙur'ani, riwayar da suka ɗebo a cikin Usulul Kafi, wadda take cewa mutane lalle Alƙur'ani yana isar su su yi dalili inda sun samu wanda zai fassara musu Alƙur'ani ɗin, wanda zai faɗa musu mai Alƙur'ani yake nufi. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai fassara wa kowa Alƙur'ani sai Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Sannan sauran al'umma kuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi masu bayanin matsayin wannan mutumin, ma'ana suna nufin Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an. Ma'ana kenan suna nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi wa kowa bayanin Alƙur'ani ba sai ga Aliyu bin Abi Talib, don haka shi kaɗai ya zamanto ya san ma'ana Alƙur'ani. Alhalin Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa ya hore Alƙur'anin nan ana fahimtarsa, ana gane shi. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, 'yan Shi'a suna itikadi, ma'ana suna da aƙidar cewa sanin Alƙur'ani gaba ɗaya an keɓance shi ga a'imma, ma'ana shugabannin da malamin da ya gabatar da farko dama ya gama cewa suna da imamai, ma'ana manyan imamansu guda 12. Suka ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iyakance Alƙur'ani gare su kawai, so kaɗai suka san Alƙur'ani. Sai dai wannan magana tana da cikin abin da yake sananne wanda ke bai buƙatar dalili, cewa lallai Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bashi sirri wanda yake wata zuri'a kawai take gadon wannan abin. Alƙur'ani Annabi ya sanar da shi dukkanin sahaba, kuma sahaba su ne abin da ake kira at-tali'atul ula, ma'ana tawaga ta farko wanda suka rabauta wurin talaqqin Alƙur'an, ma'ana karantar Alƙur'ani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan sahaba in ka haɗa hadda shi Aliyu radiyallahu ta'ala an. Sai dai Shi'a lalle sun saba ma wannan aqidar ta musulmai gaba ɗaya, ta inda suke cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance sanin Alƙur'ani gaba ɗayansa ga su a imma, ma'ana a imma ɗinsu. Don haka suka kawo a cikin littafin Usulul Kafi wani dogon labari wanda yake cewa an ruwaito daga wani bawan Allah wanda yake yana cewa lallai mutane ba su iya gane Alƙur'ani, ma'ana ba wanda zai gane Alƙur'ani sai wanda da shi ne ma'ana Alƙur'anin yake magana, ma'ana wanda aka fuskantar da magana Alƙur'ani zuwa gare shi, shi kaɗai ke fahimtar Alƙur'ani. Allah ya sauwaƙa. Sannan bayanai sun zo a cikin littattafansu daban-daban. Daga ciki akwai littafin da yake abin dogara ne a wurinsu, wanda yake matsayin wannan littafin a wurinsu Usulul Kafi kamar matsayin littafin Sahih al-Bukhari a wurin Ahlus Sunna, inda suke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala inna Allaha anzala al-Qur'ana ala Ali wa huwa alladhi man khalafahu dalla wa man yabtaghi ilmahu inda ghairi Ali halaka. Ya subhanallah. Suna danganta wannan riwayar ta ƙarya ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani akan Aliyu bin Abi Talib, kuma Aliyu bin Abi Talib shine wanda yake yi masa biyayya wajibi ne, don haka duk wanda ya saba masa lalle wannan ya saba ma Allah, sannan wanda ya nemi ilimin Alƙur'ani ba a wurin Aliyu bin Abi Talib ba ya halaka. Wannan magana tana cikin littafin su Wasailu Shi'a, mujalladi na 14, shafi na 138. Haka nan kwatankwacin wannan magana ta zo a cikin littafin Biharul Anwar, wanda yake ya cancanta a canza masa suna da cewa Biharul Azlam, wanda yake akwai kwatankwacin wannan magana din wadda take riya cewa Alƙur'ani an saukar da shi ga Aliyu bin Abi Talib.
Haka nan a cikin littafin su wanda suka kira shi at-tafsirat, cewa innama ala nas an yaqra'u al-Qur'an kama unzila, fa iza ihtaju ila tafsirihi fal ihtida'u bina wa ilaina. Suka ce abin da ke kan mutane kawai shine ku karanta su karanta Alƙur'ani yadda aka saukar da shi. Amma idan sun tashi suna neman menene bayanin Alƙur'ani, menene tafsirinsa, to shiriwa zuwa ga hanya don gane Alƙur'ani zuwa gare mu ne kawai. Suna nufin al'a'imma al'ithna ashariya, wanda yake in ba haka ba babu wanda zai iya gane Alƙur'ani, wanda yake wannan kuma kai tsaye yana cin karo da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Allah ta'ala ya hore Alƙur'ani, bai keɓance shi ga kowa ba. Domin wannan nasin lalle idan ka kalle shi ya ci karo da ayoyi masu yawa cewa Allah tabaraka wa ta'ala lalle ya saukar da Alƙur'ani ne, kuma Annabi sallallahu alaihi shi aka ɗora wa nauyin yin bayanin Alƙur'ani. Dan Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Allah tabaraka wa ta'ala haka ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma suka Shi'a suna ganin bayanin Alƙur'ani ba na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aiki ne na Aliyu bin Abi Talib, Allah ya sauwaka. Nassin su na biyu wanda yake cewa duk wanda ya nemi ilimin Alƙur'ani a wurin wani wanda ba Aliyu bin Abi Talib ya halaka. Wannan ko muna iya ba su amsa da cewa lalle yana da cikin abin da yake sananne wanda yake bai buƙatan dalili, cewa lalle duk wanda ya nemi ilimin Alƙur'ani daga shi Alƙur'anin karan kansa ta hanyar karanta shi da fahimtarsa da bin tafsirai da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lalle ya shirya. Hakanan wanda ya nemi Alƙur'ani a lokacin sahaba, ya nemi iliminsa a hannun kowane sahabi, tun daga kan Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu har zuwa kowane sahabin da ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lalle duk wanda ya haka ya shirya, lalle ba wai ya ɓace ba, in ba a wurin addinin Shi'a ba. Allah ya sauwaka. Nassin su na uku wanda yake iddia'in cewa duk wanda aka yi magana da ma'ana aka wanda ke fahimtan Alƙur'ani shine wanda aka fuskantar da maganar Alƙur'ani zuwa gare shi, suna nufin al'a'imma al-isna a shari'a. Wannan maganar kai tsaye tana cin karo da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Dan haka magana ce wadda ke ba abin ɗauka ba. Alqur'ani Allah ya saukar da shi ga dukkanin bayansa su karanta shi kuma su fahimce shi. Mas'ala ta uku a gurguje, aqidar Shi'a akan cewa su al'a'imma al'isna a shari'a su ne wa'anda suke abin da ake kira annasikh wal mansukh. Suna cewa al'a'imma yansikhuna alquran wa yuqayyiduna mutlaqi wa yukhassisuna ama. Ma'ana daga cikin aikin a'imma ɗinsu suna shafe hukuncin da Alqur'ani ya zo da shi, su canza wannan hukuncin su zo da wani. Sannan idan Alqur'ani aya ta zo wadda ake kiranta mutlaqa, suna iya ƙayyade ta, ma'ana wadda ta zo saki ba ƙaidi suna iya sa mata ƙaidi. Hakanan aya da take ama ce ta shigar da duk gama garin dangin abin da take magana a kai, a imma suna da daman su keɓance wasu daga ciki su fitar su ce ba su shiga ba, ba tare da dalili daga Alƙur'ani ba, a'a, daga maganar imam. Gini akan wannan kenan sai ya zamanto shi imam ɗinsu wanda suke kira qayyimul Qur'an, ma'ana wanda ke ɗaukan ɗawainiyan bayanin Alƙur'ani, don haka suke kiransa shine Alƙur'anun natiq, ma'ana Alƙur'ani mai magana. Amma wannan Alƙur'anin da muke karantawa suna kiransa Alƙur'anu samit. Don haka ne suke danganta wata riwaya ya zuwa ga Aliyu bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, inda suke cewa wai ya ce ni ne Alƙur'ani mai magana, shi ko wannan Alƙur'anin da kuke karantawa Alƙur'ani ne wanda yake shiru yake baya magana, don haka gashi nan ku tambaye shi in zai iya magana. Kada kazabu alaihi wallah. Wannan ita ce aqidar su akan abin da ya shafi babu wanda zai iya sanin Alƙur'ani in ba a imma ɗinsu. Sannan mu sani yan uwa, wannan maganganun warware su kusan yana da sauƙi, domin daga cikin abin da muka sani a addinin Musulunci cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya cika addininsa ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzanci ya ƙare daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wahayi kuma ya yanke. Wannan abu ne wanda ke sananne a addinin Musulunci ga duk wanda ya yi imani da Allah. To wa'annan rukunoni din lalle maganganun Shi'a da suke nuna cewa a imma maganar su daidai take da maganar Alƙur'ani tana cin karo da imanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe. Tana cin karo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayansa babu wani wahayi da zai sake zuwa.
Kenan sai ya zama gini akan wannan, shari'a a wurin Shi'a bata ƙare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo barin duniya, kamar yadda suke rayawa, ya yi wasiyar sauran shari'a a hannun Aliyu bin Abi Talib. Sannan Aliyu bin Abi Talib da ya zo barin duniya, shi ma ya bar abin da ya rage na shari'a a hannun imam ɗin da ya zo bayansa. Haka abin ya yi ta tafiya masu har zuwa lokacin da suke cewa alghaibatul kubra ta faru, wanda yake malam ya ambata mana a baya lokacin da yake gabatarwa cewa malam na ɓoye. A lokacin da malam na ɓoye ya ɓuya, a lokacin ne ya zamanto wahayi a wurin Shi'a ya yanke, ma'ana alaƙar mutane da Allah ta riga ta yanke a wannan lokacin, amma ba da rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake wannan ya ci karo da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Wannan magana lalle tana cin karo da wannan aya din. Wannan aqida ta Imamiyya al-Isna Ashariya ta wayi gari, ma'ana wannan aqidar ta cewa Alqur'ani abu ne wanda ke a imma kawai suka san shi, ma'ana cike take cikin littattafan ahlus su Shi'a din, wanda yake an samu daga cikin malaman ahlus sunna wanda suka ce ba su taɓa ganin maƙaryatan mutane masu shaidar zur irin Shi'a. Sannan akwai malaman da suka yi ma tahazir, ma'ana suka tsoratar, suka ja hankali wurin hana mutane karɓan duk labarin da ya fito daga hannun ɗan Shi'a. Abu na gaba, aƙidar Shi'a akan abin da ya shafi fassaran Alƙur'ani. Wannan mas'alar, mas'ala biyu ne a ƙarƙashin wannan, wanda ke mas'ala ta farko a gurguje, Shi'a suna da aƙida cewa lallai Alƙur'ani yana da ma'anoni da ake kiransu batina, ma'ana a ɓoye suke, babu wanda ke gane su. Wannan ma'anoni, a ma'ana ɗin tukhalifu zahir, sun saba ma zahirin aya. Idan ka karanta zahirin aya, sun ce to akwai wata ma'anar kuma a ɓoye, babu wanda ke iya saninta. Wannan matsalar Shi'a lallai a cikin littattafansu idan ka duba cike yake akan cewa Alƙur'ani akwai zahir, akwai batin. Don haka Shi'a suka gabatar da riwayoyi, ɗaruruwan riwayoyi wadda suna fassara ayoyin Allah a tafsiri, fassara wadda ke ba haka ayoyin suke nufi ba. Sannan suka danganta wannan fassara ɗin ya zuwa ga imamansu wadda suke al'isna ashariya, wanda yake tawili ne wanda yake ɓanna ce kawai, wanda yake Shi'a kuma sun yi imani da wannan. Idan kai mulahaza, ma'ana ka kalli manufar Shi'a ga wannan fassara ɗin, abin da suke so shine su canza addinin Musulunci, sannan su shafe rukunoni da addinin Musulunci aka sai cewa arkanul Islam guda biyar. Sannan duk wanda ke karanta wa'annan littattafan na Shi'a zai fita da wata aƙida da wata a wani addini wanda yake yana da rukunai guda biyu. Rukuni na farko shine wanda yake yin imani da imami al-Isna Ashariya, sannan kuma da la'antan dukkanin wanda ba su yarda da su ba. Shi'a sun fassara faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, "Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan." Suka fassara da cewa abin da ayat take nufi, duk abin da ya zo a zahiri na Alƙur'ani, in ka ji an ambaci abin da yake haramun a Ƙur'ani, wannan zahiri ne. Aka ce abu kaza haram ne, abu kaza haram, wannan shine zahiri. Amma baɗininsa me yake nufi? Baɗininsa yana nufi maƙiyanmu. Idan sun ce maƙiyansu, suna nufin wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sannan duk inda ka ji halas ya zo a cikin Alƙur'ani, to wannan halas ɗin a zahiri ne. Aka ce abu kaza halas ne, abu kaza halas ne, wannan a zahiri kenan. Amma a batini suka ce ana nufin al'a'imma al'isna ashariya. Sannan Shi'a sun fassara faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, "Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Suka ce ma'anar fi imamin mubin annahu Aliyu bin Abi Talib, ana nufin Aliyu bin Abi Talib. Haka nan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, "Faqatilu a'immatil kufri," suka ce a'immatul kufri ana nufin Talha wa Zubair. Ya subhanallah, wannan fa shine fassarar da Shi'a suke yi wa Alqur'ani. Allah ya sawwaka. Don haka Shi'a suke da ra'ayin cewa lallai a cikin Alƙur'ani akwai abubuwan da aka rage, akwai abubuwan da kuma an ƙaƙƙara, alhalin kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." Amma Shi'a ba su yadda da wannan ba. Don haka ne ma ya zamanto daga cikin manya-manyan malamansu, wanda yake mai littafin Fasalul Khitab Fi ithbat taharif kitab Rabbul Arbab. Littafi yayi musamman akan cewa raba gardama ne, zai raba gardama akan me zai tabbata cewa lallai littafin Allah an rage wasu abubuwa, an ƙaƙƙara wasu abubuwa. Don haka ya kawo babi daban-daban da suke magana akan wannan, wanda yake yadda aka nuna mun lokaci bai iya bari mu kai ga wannan. Amma dai almuhim, a gurguje, daga cikin ayoyin da suke cewa wai an canza su, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, "In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina", sai suka canza, suka ce ayar asali yadda ta sauka, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna fi Ali fa'atu bi suratin min mislihi." Kaga wannan sai suka ƙara kalma wanda ke min indi anfusihim. Haka nan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, "Innal ladhina kafaru wa zalamu", sai suka ƙara "wa zalamu ala Muhammadin haqqahum lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin haqqahum fi ghamaratil maut. Ka duba dan uwa, a wa'annan ayoyin zaka gane cewa mutanen nan lallai nesa suke ma da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ka dubi yadda suka cakuɗa tsakanin ayoyin da suke daban-daban. Ayar da suka cakuɗa, dubi faɗin su cewa "Wa sayalamu allazina zalamu ala Muhammadin haqqahum fi ghamaratil maut". Ka san wannan taharif ne, ma'ana canza aya ne a fidda ita a ɗauko wani abu daban, domin asalin ayar ya take? "Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut." Amma sai suka canza domin su shigar da aqidarsu. A gurguje yan uwa, wannan dai kusan ita ce aqida ko matsayi na Shi'a game da abin da ya shafi Alqur'ani. A gurguje, sakamakon da za mu fita da shi a wannan takardar, yan uwa, abu na farko, cewa lalle wa'annan tatsuniyoyin sun faru, sun yaɗu a cikin littattafan Shi'a game da Alƙur'ani a ƙarni farko farkon ƙarni na biyu na hijira. Abu na biyu, mafi yawan littattafan Shi'a wadda suke abaiban dogara ne gare su, lalle sun ruwaito wannan kafircin ba tare da ɓoyewa ba. Abu na uku, yan uwa, bai taɓa yiwa wa Shi'a su ce za su yi inkari, su ƙaryata wannan maganan, su ce irin wannan ƙarin da rigi da suke wa Alƙur'ani bai yiwa musu ce yana ɗaya daga cikin riwayoyi wanda yake da sun zo amma aka shafe su daga baya. Sannan abu na huɗu, yan uwa, dukkanin koko mafiya yawan malaman Shi'a masu yawa sun yarda da wa'annan tatsuniyoyin gizo da ƙoƙi da suka cusa a cikin littattafansu. Wannan kuma ba zai taɓa zama cikas ko illa ga Alƙur'ani. A'a, wannan abu illa ne, suka ne ga littattafan nasu kansu. Wannan shine abin da Allah ya kaddara an iya faɗi a gabanku. Abin da na faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa. Inda ya zamanto akwai nau'i na kurakurai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Sheikh Abubakar Musa Abubakar Umar a Sudani, musamman akan takaitawar da ya yi akan lokaci. Amma gaskiya ku yi haƙuri, abin da Malam Musa ya tattauna a kansa a ganina shine ƙashin bayan maganan Shi'a, matsayinsu dangane da Alƙur'ani. To kuma gaskiya sai ya kula ƙwarai da gaske da ɓangaren fassara, bai kula sosai da ɓangaren nassin Alƙur'ani ɗin yadda suka ɗauke shi ba. Don haka da gudu nasa aje a ɗauko mini Alkafi na Kulini. Kun gan shi nan, mujalladi 2, shine usul. Zan karanta muku wani abu daga ciki domin ku ji gaskiyar abin da yake faɗa da kanku. Wannan littafin mun daɗe da shi, amma wannan sati 2 kafin azumi na je Masar sai na sake so wannan nuska ɗin. Don haka bata ma shiga laburare ɗinmu ba. Amma bugun da ne, photocopy ne kawai aka yi. Asalin bugun daman na Lebanon ne. Na ji har maɗaba'ar da ta buga shi a Lebanon, can na fara sayo shi. To wannan littafi, kamar da na ce muku, shi ne jigon aƙidar Shi'a. Malam ya ce mashi shi ne matsayin Sahihul Bukhari a wurin Shi'a, amma gaskiyar magana ya wuce haka, saboda mu mu taɓa cewa Imamul Bukhari masumi ba ne. Su a gurinsu wannan littafi, saboda daga cikin manya-manyan darajojinsa, Kulini ya rayu lokacin Sufara'ul Mahdi. Shi malam na ɓoye, bayan da ya ɓuya shekaru 74 aka yi, akwai sufara, akwai masu zuwa su fito su ce sun gan shi ya ce kaza, ya ce kaza. To da su da shi duk masumai ne, duk abin da sun ka faɗi bai da gardama. To shi tun da ya yi rayuwa da su a lokacin ya wallafa littafi, saboda haka littafinsa kamar an sauko da shi daga Allah ne. Bari ɗan kahin mu je ga karanta abin, ku ji me suke faɗa dangane da Shi abin nan Kulini sun ce kafin littafin kansa, Kulini suka ce shaikhu ashabina fi waqtihi birrayi wa wajhuhum wa kana awsaqa an-nasi fil hadisi wa asbatahum. Ya fi kowa ingancin hadisi, ya fi kowa tabbacinsa. Sun ce mishi jalilul qadri alimun bil akhbar. Sun ce mishi thiqatun arifun bil akhbar. Sun ce ash-shaykhul muttafaqu ala thiqatihi wa amanatihi Muhammad ibn Yaqub al-Kulini. Gai babu abin da ba su malami 25 suka ba da testimonial game da shi a cikin littafin. To bayan haka sai littafin kansa. Suna cewa Alkafi wa huwa min ajalli kutubi shi'a wa aksariha fa'ida. Yana cikin littafan da suka fi kowaɗanne daraja na shi'a kuma suka fi su yawan amfani. Sannan wani malami Ibn Khazin a cikinsu ya ce kitabul kafi fil hadith alladhi lam ya'mal al imamiyyatu mithlahu. Duk malaman imamiyya ba su taɓa wallafa littafin da ya kai matsayinsa ba. Sannan wani muhaqqiq alkarki yana cewa alkitabul kabiru fil hadith al-musamma bil kafi الذي لم يعمل مثله، وقد جمع هذا الكتاب من الأحاديث الشرعية والأسرار الدينية ما لا يوجد في غيره. أتكأيتي سنتي الكافي أشرفها وأوثقها وأتمها وأجمعها. Duk littafin shi a ba wanda ya kai shi. To ku tsaya ku ji abin da littafin da babu wanda ya kai shi yake cewa dangane da Alƙur'ani. Kahin mu je ga Alƙur'ani, a shafi na 296 a mujalladi na 1 ya kawo 291 na ce ko? Ya kawo waccan magana da na yi ce akwai wasu ƙur'anai waɗanda suka sauka daga wurin Allah. Da 96 ko? Yawwa. Ya ce babun fihi dhikru sahifati wal jafri wal jami'ati wa mushafi Fatima alaihi salam. Duk wa'annan littattafai ne suka ce Allah ya saukar da su, amma bari in karanta kawai abin da ya danganci mushaf Fatima din. Ya ce sun masakata sa'atan, yana magana al-Imam Ja'far Sadiq a gurin su. Sun maƙala wa inna indana la mushaf Fatima alaihi salam wa ma yudrihim ma mushaf Fatima alaihi salam. Qala qultu wa ma mushaf Fatima alaihi salam? Qala mushafun fihi mislu qur'anikum hadha. Kaga qur'anikum shi ba da shi ba. Fihi mislu qur'anikum hadha thalatha marratin wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid. Ko bismillah bai da. Ko ba haka ba? Wannan qur'anin da aka sauka ma Fatima yayi uku ɗin qur'anin nan naku, ko harafi guda na qur'anin ko babu cikin shi. Kafin nan yana cewa annahu lam yajma' al-qur'ana kullahu illa al-a'immatu alayhim salam wa annahum ya'lamuna ilmahu kullahu. Babi ne. Babu wanda ya tara qur'ani gaba ɗaya san shi in ba a imma ba. Sai maganan ayoyi da suka ce an canza. Yayi babun fi nukatin min at-tanzili fil wilaya, shafi na 476. Gashi a wannan babi ya kawo ruwayoyi ba su da iyaka na ayoyin ƙur'ani waɗanda ya ce wai canza su aka yi, ba haka suke ba, da gangan sahabban manzo Allah suka goge sunan Ali a ciki. Misali ga wani hadisi na ta an al-Husayn ibn Muhammad an Mu'alla ibn Muhammad an Ali ibn Abbas Asbat an Ali ibn Abi Hamza an Abi Basirin. Abu Basirin ɗin nan fa Ja'faru Sadiq ya ce mishi mal'un, amma kuma ruwayansa tana cikin awsaqul kutub, littafin da ya fi kowane matsayi da daraja. An Abi Abdullahi alayhi salam fi qawli Allah azza wa jalla wa man yuti Allah wa rasulahu fi wilayati Ali wa wilayati al-a'immati min ba'dihi faqad faza fawzan azima. Hakaza nazalat. Wai haka ta sauka. Can gaba an Abdurrahman ibn Kasir an Abi Abdullahi alayhi salam fi qawlihi huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. قال أمير المؤمنين عليه السلام والأئمة وأخر متشابهات قال فلان وفلان فأما الذين في قلوبهم زيغ أصحابهم وأهل ولاية ما يفسرت تيكي وقراء كينا فيتبع هكا سيكا سوتي هكذا والله نزلت والله هكا تسوكا قاوتنا بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله في علي بغيا. Wannan kuma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin fa'tu bi suratin min mithlihi. Wannan kuma walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi fi aliyin lakana khairan lahum. Afa kullama ja'akum rasul Muhammadan, afa kullama ja'akum wai Muhammadan. Kaga nan ma za ka gane ba ma Balarabe shirya ne, domin fa'ili bai taɓa zama mansubi. Ga akaram kalari ba mun ka gani. Afa kullama ja'akum Muhammadan, kaga ya ka tsaba shirya ne. Afa kullama ja'akum Muhammadan bima la tawa anfusukum bimuwalati aliyin fastakbartum fa fariqan min ali Muhammadin kazzabtum wa fariqan taqtulun. Kabura ala al-mushrikina bi wilayati aliyin ma tad'uhum ilay ya Muhammad min wilayati aliyin hakaza fil kitabi makhtuta. Haka take rubuce cikin littafi. A kura da zai ce hakaza wallahi nazalat, wallahi haka ta sauka. To kaga wannan yana tabbatar da maganan da Ni'matullah, suna ce mishi Ni'matullah al-Jazairi a cikin Al-Anwarun Nu'maniya, cewa amawa in sun ce amawa suna nufin Ahlus Sunna, ba mu haɗu da su a Alƙur'ani ba, ba mu haɗu da su a Ubangiji ba, ba mu haɗu da su a Annabi ba. Ya ce saboda me? Saboda ƙur'anin da sun ka yadda da shi shine wanda Allah ya saukar ma annabin da halifansa Abubakar ne. Mu ko ba mu yadda da duk ƙur'anin da wanda aka sauka ma shi halifansa Abubakar ba ne, kuma ba mu yadda da wannan da Abubakar yake halifansa ba, kuma ba mu yadda da Ubangijin da ya aiko wannan manzon da Abubakar a halifansa ba. Da kaga abin yana da hatsari ƙwarai da gaske. Da na so in karanta wani abu daga cikin Alguniya bi Talibi Tariq al-Haq na Saidi Abdulkadir Jilani rahmatullahi alai, amma ina jin wata munasaba za ta kama da yamma ko gobe da safe insha Allah, inda za mu karanta ku ji shi ma abin da yake faɗa dangane da su da aƙidansu. Yau sai mu je kai tsaye zuwa ga magana dangane da matsayinsu game da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i, tare da Sheikh Yahya Usman Gidadawa, sakataren cibiyar mu ta Ahlul Bait was Sahaba kuma sakataren ƙungiyar Izala na jihar Sokoto.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La'akari da irin yadda aka takura malamina cewa minti 20, kila ni ma ban wuce su, don haka ɗan tsakure zan yi cikin abin da Allah ya hukumta na rubuta, in kuma ina da yalwataccen lokaci malam in saki jiki. To a karmakalla, dangane da ambata aqidatur rafida fi sunnatin nabawiyya wa ijma'il umma, aqidar 'yan Shi'a masu imani da shugabanni 12 rafida, wato dangane da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma ijma'in al'ummar musulmi. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam farin jakada, sai na ambata Imam Abdulkahir al-Baghdadi ya yi itibarin Shi'a, wato 'yan Shi'a, daga cikin masu inkari ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba don komi ba saboda sun yi rabdi, sun mayar, sun ƙi karɓar dukkanin ruwayoyin da suka zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna inkarinsu. Haka ma Imamu Suyuti alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta littafin Al-Ihtijaj bis Sunna lokacin da wata da'awa marasa kan gado ta bullo a lokacinsa, wadda take kira zuwa ga watsi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma kau da kai daga hujja da ita da wadatuwa da Alƙur'ani. Ya ambata musdarin wannan da'awa Wani mutum ne wanda yake rafidi, ɗan Shi'a ne, shine ya bullo da ita wannan da'awa. Ashe wannan yana nuna waton Shi'a Rafida al-Isna a Shari'a wadda take a Iran, a Lebanon da nan Najeriya da Kebbi da Sokoto, waton ba su yarda da sunnar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci ne Imamu Suyuti alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta littafinsa wanda ya sanya, wanda aka ambata ɗinnan, Al-Ihtijaju bis Sunna, don ya yi naƙadi na wannan al'ittijah, wannan ainihin da'awa marasa kan gado da kuma ainihin ɓata ta. Idan kenan muna fahimtar cewa ash-shi'atu tuharibu sunna, Shi'a tana faɗa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ولهذا فإن أهل السنة اختصوا بهذا الاسم لاتباعهم سنة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. Kenan dan wannan ahli sunna su suka keɓanta da wannan suna saboda waton kasancewa su sun yi daren dakam da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan bayani yana cikin Almuntaka shafi na 189 da kuma Minhajus Sunna na Abul Abbas al-Harrani Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi ta'ala, mujalladi na 2 shafi na 175. To wannan shine abin da ya zo daga cikin wasu masadir na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai su 'yan Shi'a suna ruwaya daga wasu shugabanninsu cewa anna kulla shay'in mardudun ilal kitabi was sunna. Kaga wannan rudi ne, wai komi da komi ana mayar da shi zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka ce wa kullu hadithin la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukhruf. Duk hadisin da bai dace da littafin Allah ba to kawace kawacin shedan ne. Imam al-Bahabubi daga cikin malamansu ya rubuta wannan a cikin Sahihul Kafi, wato wanda yawa Alkafi kahi kahi ribanna in ji Malam Abubakar Jibril, wato sharhi, mujalladi na farko shafi na 11. Akwai wasu ruwayoyi da suka zo daga imamansu da dama da wannan ma'ana. Kenan wannan yana amfanar da cewa su Shi'a ba sa inkarin sunna ga wannan abin da aka ambata. Hasali ma suna nuna cewa sunna, wato Shi'a suna dogaro akan sunna kuma suna sanya ta tare da littafin Allah a matsayin mizani ɗaya a wajen hukunci. To kaza wannan garar ne, rudi ne. لأن الدارس لنصوص الشيعة ومعظم رواياتها قد ينتهي إلى الحكم بأن الشيعة تقول بالسنة ظاهرا وتنكرها باطنا. Domin hakikanin gaskiya shine duk wanda yake yake mudarasa akan nusus da Shi'a suka ainihin rubuta da mafi yawa mafi girman ruwayoyinsu a cikin littattafansu, to zai kai ƙarshe matsaya cewa wato hukunci zai kai ƙarshen hukunci ga Shi'a cewa suna amfani da faɗin sun yarda da suna ne ga zahiri, amma suna inkarin ta ga baɗinin al'amari. Domin mafi girman ruwayoyinsu da zantuttukansu suna ainihin jayayya da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suna yi mata takin heda, suna da hannun riga da ita, ba kamar yadda jamhurin musulmai ko kuma musulmai suka fahimce ta ba a wajen ainihin hukunci da ta ɗabiki. Wannan yana bayyana cikin abubuwan da za mu ambata a nan baya. Na farko, ƙaulul imami indahum ka ƙaulillahi wa rasulihi. Zancen imam daga cikin imaman nan 12 da suke kira ma'asumai, domin Ahlus Sunna yana fahimtar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kawai ma'asumi, katangagge, tsararre daga aikata zunubi. To su duk imaman nan 12 ma'asumai ne a wajensu. Akwai wata ruwayar da shi Ayatollah Khumaini ya ambata a cikin The Islamic Government, wato abin nan Al-Hukumatul Islamiyya, shafi na 52, cewa wa inna min daruriyati madhhabina anna li a'immatina muqaman la yablughuhu nabiyyun mursal wala malakun muqarrab. Yace yana daga cikin abin da yake lalura ga mazhaban mu ta Ja'fariyya, duk ɗan Shi'a dole ne ya yi determining a zuciyarsa cewa Shugabannin Shi'a suna da wani matsayi na daraja, wanda wannan matsayin na daraja la yablughuhu nabiyyun mursal, wani annabin da an manzo ba ordinary annabi kawai ba, bai kai ga wannan matsayin ba, balle wani mala'ika makusanci ga Allah, mala'ikun nan masu duties, ba wani ainihin ƙaramin mala'iki ba, duk ba su kai matsayin imaman Shi'a ba, kamar yadda ainihin Imamu Ayatul Lahawi kuma ne ambata, Allah shi ƙara makasa nauyi da shi. Don haka fasunnatu indahum hiya, abin da as-sunna a wajen 'yan Shi'a shine kullu ma yasduru anil ma'sumi, duk abin da ya samu asali ya tusgo daga zancen al-ma'sum. Kaga zaka fahimci kila manzo Allah yake nuhi, to ba shi suke nuhi ba, duk wani imami ma'asumi ne gare su. Min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Malam Muhammad Taqi Hakim ya ambata wannan a cikin al-Usulul Amma lil Fiqh al-Muqarin, shafi na 122. To wanda bai san ɗabi'ar 'yan Shi'a ba ga mazhabarsu zai ainihin wato fahimci wannan zance akan cewa ma'asum ana nuhin manzon Allah, alhali su ba shi suke nuhi ba. Suna ba da wannan siffa ga dukkanin ainihin imamansu guda 12 waɗanda su ba manzon Allah ba ne, kuma suna sanya zantuttukan waɗannan imamai kwatankwacin zancen Allah Maɗaukakin Sarki da zancen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waton su ne waɗannan shugabannin nasu guda 12, wanda na farkonsu suka ce Sayyidina Ali, na ƙarshensu Muhammad ibn Hassan al-Askari, wanda tarihi gaba ɗaya na musulunci bai san da Hassan al-Askari an yi mai ko ɓari ba a lokacin rayuwarsa, amma suka ce an haife shi kuma ya ɓoye a cikin sirdab, ya shiga rami, ba zai hito ba sai sanda ƙasa ta cika da kafirci da fajirci. Tun lokacin Imamul Ƙummi a lokacin ƙarni na huɗu, shekara sama da 1000 da 'yan kai da suka wuce, an wa shi Imamul Ƙummi tambaya, wai yaushe ne Imamul Mahadi zai bayyana, shi Muhammad ibn al-Hassan al-Askari? Yaya an kai ga ƙasa ta cika da kafirci, ana fyaɗe, ana zina, ana liwatsi, ana fashi da makami, amma bai hito ba? Sai ce la illata tamna'u min khurujihi illa khashyihi ala nafsihi alqatl. Ba komi ya hana mai hitowa ba sai don tsoron a kashe shi. To sai mun ka ce Allah ya sa kun yi walle a kasuwa. Don me? Domin sun ce lalle duk imami a Shi'a dole ya haɗa wasu qualities guda huɗu. Dole ya zan a alamun nasu, ya hi kowa ilimi. Dole ya zan ashja'un nasu, ya hi kowa jarunta. Dole ya zan ahlamun nasu, ya hi kowa hankuri. Dole ya zan atqan nasu, ya hi kowa tsoron Allah. To an ce la illata tamna'u min khurujihi illa khashihi ala nafsihi alqatl. Kaga su ma kenan tunda suka ce tsoron a kashe shi yasa bai hito ba, ya nuna ba imamu ba ne, ƙarya ce kawai. Amma dai imamun Ahlus Sunna yana nan tahe, sunansa Muhammad ibn Abdullah. Manzo Allah ya ce yuwatu ismuhu ismi wasmu abihi ismu abi, sunan shi daidai da sunan mahaifina, sunana zai daidai da sunan shi, sunan mahaifina sunan mahaifinsa, kenan sunansa Muhammad ibn Abdullah. Don haka su 'yan Shi'a suna ainihin rataye wannan sunan, suna ambata dukkanin imamansu da wannan suna saɓanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ɗauki maganar imaman nan daidai take da magana Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La farqa indahum fi hadha bayna ha'ula'i al-ithnai ashara wa bayna man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. A wajen su babu bambanci tsakanin waɗannan shugabanni 'yan 12 da kuma zancen wato da kuma wanda baya huruci da son ransa, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alul a'immata karrusul, kuma sun sanya shugabanninsu imaman nan kaman manzanni. Hasali ma ga nassin da muka ambata na Ayatul Lawi mun ji cewa sun wuce manzanni, ko ba haka ba? Qauluhum qaulullah, suka ce zancen ainihin waɗannan imamai shine zancen Allah. Wa amruhum amrullah, kuma al'amarin su umarnin su umarnin Allah ne. Wa ta'atuhum ta'atullah, da'a su da'ar Allah ce. Wa ma'asiyatuhum ma'asiyatullah, kuma saba musu saba ma Allah ne. Wa innahum lam yantiqu illa anillahi ta'ala, duk sadda suka buɗe baki suna magana ne a madadin Allah subhanahu wa ta'ala, wa an wahayihi, kuma wahayinsa ne suke hurtawa. Kaga wannan sai mu ce ta zo mu ji ta.
Ibn Babawayh al-Qummi ya ambata wannan a cikin al-I'tiqadat nasa, shafi na 106. Imam al-Kulaini, Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, yanzu wanda malam ya gama yi muna bayanin littafinsa da irin yadda suka ɗaɗa shi ga zamansa cikin mafi thika, mafi aminci daga cikin marubutansu, ya ambata a cikin ainihin Alkafi, ya ambaci ƙaulu Abi Abdullah, wanda suke ta alaihi salam, wato Ja'far as-Sadiq kenan, li hajiyyati qawlihi indahum, saboda zaman zancensa hujja. Sai ya ce: hadithi hadithu abi, hadisi na in na ba da labari shine labarin mahaifina, wa hadithu abi hadithu jaddi, maganan mahaifina ko magana kakata ne, kakana ne, wa hadithu jaddi hadithul Husain, sannan magana ainihin kakana magana Husaini ce, wa hadisul Husaini hadithul Hasan, sa'annan hadisin da Husaini ya faɗi to shine Hasan shi ma yake faɗi, wa hadisul Hasan hadithu amirul mu'minin, hadisin Hasan kuma hadisin Sayyidina Aliyu ne, wa hadithu amirul mu'minina hadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Aliyu ya faɗi to manzo Allah ne ya faɗi, wa hadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qaulullahi azza wa jalla, in kuma shi ko manzo Allah ya faɗi to ya faɗi ne a madadin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana cikin Usulul Kafi, kitabu Fadlul Ilmi, juz'i na 1, shafi na 53, da kuma Wasa'ilu Shi'a, abin nan, shafi na 57. Akwai wani malami Muhammad Hussein Ali Kashif al-Qita, shine ɗaya daga cikin maraji'u, wato malamansu 'yan zamani waɗanda suke komawa gare shi. Ya ambata wannan fi taqariri mazhabi ta'ifatihi fi zalika, wajen tabbatar da mazhabat wato jama'arsa ta Shi'a Imamiyya a cikin wannan, yace: inna shi'ata, su Shi'a, la ya'tabiruna min sunnati, ba sa sanya consideration, ba sa sanya kulassu ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A'a, ni ina nuhin al-ahadithun nabawiyya, don ka ƙara ganewa, wato hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba sa lura da su, illa ma sahha lahum min turuqi ahlil baiti, sai fa abin da ya inganta a wajensu ta hanya ahlul baiti. Kaga dama ahlul baitin sun takaita su, duk da ɗiyan Hassan ba sa cikin su, ko ba haka ba? Daga ainihin Aliyu sai Hassan sai Husaini sai ɗiyan Husaini, ɗiya da jikoki na ainihin Husaini. Duk da ɗiyan Hassan bale su Muhammadu ibn Hafiya duka ba su ciki. To kaga ina Abubakar zai shigowa, ko Abu Huraira, ko Sayyidina Umar, ko wani makamancin shi. Amma ma yarwihi mithlu Abi Huraira, yace amma irin abin hadisin da Abu Huraira zai ruwaitowa, wa Sumratu ibn Jundub, da Sumra dan Jundub, wa Amr ibn al-As, da Amr ibn al-As, wa nadha'iruhum, da makamantansu, falaysa lahum inda al-imamiyyati miqdaru ba'uda, ba su da wani matsayi na daraja ko da daidai da fiffiken ainihin sauro. Kaji matsayin 'yan Shi'a. To wannan a gurguje abin da ya shafi matsayinsu ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kenan. Wannan yana cikin Aslu Shi'a wa Usuliha, shafi na 79, 70, 79. To sai aqida 'yan Shi'a dangane da ijma'i na al'ummar musulmi. Al-ijma'u min usuli ahli sunna. Kamar yadda mun ka sani, ijma'i yana daga cikin asulai, tushe na foundation din mazhaba ahli sunna wal jama'a. Wa huwa al-aslu thalith, shine tushe na uku, ba'da al-kitabi wa sunna, bayan littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi ya'tamidu alaihi fil ilmi wad din, wanda ake dogaro da shi a wajen ilimi da kuma ainihin addini. Wannan Ibn Taymiya ya ambata haka a cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 157. Ya zo a cikin Risala ta Imamu Shafi'i, shafi na 403, lamba ta 1105. Kuma ya zo a cikin At-Tamhid na Hafiz Ibn Abdulbar An-Namari Al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala, mujalladi na 3, shafi na 346. Wa shi'atu la tara ijma'u sahaba was salafi aw ijma'u umma ijma'a. Don haka su Shi'a a wajensu ijma'in sahabbai da sauran magabata na tabi'ai da tabi'ut tabi'in da kuma ijma'in al'umma ko kuma ijma'in al'umma gaba ɗaya ba sa ganin shi matsayin ijma'i. Walaha fi hadha babi aqaidun mukhtalifa ko kuma mukhalifa, suna da wasu aƙidu a wannan babi waɗanda suka saba ma aƙidun da kai ahlus sunna ka san su. Ga sashe daga ciki. Minti 5 to za mu insha Allah za a amina.
A wajen Shi'a, annal ijma'a la yakunu hujja, ijma'i bai kasancewa hujja bi nafsihi, ta karan kansa yana ijma'i ya zan hujja, kama naqalat kutubul usul, kamar yadda littattafai na usul suka ruwaito inda ahli sunna, wajen ainihin ahli sunna wal jama'a, anna shi'ata taqulu, su Shi'a abin da suke cewa, innal ijma'a hujjatun la likaunihi ijma'a. Ijma'i hujja ne amma ba don zamansa ijma'i ba shi kansa, bal lishtimalihi ala qawlil ma'sumi, sai don haɗawar da yayi da zancen ma'sum. Ma'sum kuma ba manzo Allah suke nuhi ba, kamar yadda bayani ya gabata, suna nuhin duk wani imami wanda yake a wannan lokaci. Wa qawluhu bin firadihi indahum hujja, amma ho zancen shi imamin ya kadaita shi dai idan yayi magana zancensa hujja ne. Amma duk musulman duniya su yi ijma'i, ko da sahabbai ne, in babu ma'sum, wani imami daga cikinsu wanda ya karfafe shi, to ba ijma'i ba ne a wajen 'yan Shi'a. Wannan Isnawi ya ambata shi cikin Nihayatu Sul, mujalladi na 2, shafi na 247. Akwai wani dan Shi'a, Ibn Mutahhir al-Hilli, wanda malam ya ambace shi ɗazu, ya ce al-ijma'u inna ma huwa hujjatun indana, ijma'i yana zama hujja a wurinmu, lishtimalihi ala qawlil ma'sum, in ya haɗa zancen ma'asumi, wani imami daga cikin imamai guda 12. Don haka ya ce dukkanin jama'a masu yawa ko 'yan kaɗan wanda ainihin waton zancen wani imami ya zan cikin jumlar zancensu, to wannan ijima'i hujja ne a wajenmu saboda kasancewar zancen shi wannan imam, la li ajalil ijma, ba don shi ijma'in karan kansa ba. Ibn Mudahir ya ambata wannan cikin Tahdhibul Wusul ila Ilmi Usul, shafi na 70, wanda an buga shi a Tehran shekara ta 1300 da ainihin takwas. To irin wannan magana adadi daga cikin malamansu da dama, ba lokaci, sun yi wannan magana. Sai ka diba Al-Mufid da cikin Awailul Maqalat, shafi na 99 zuwa 100. Akwai Qawa'imul Fudul, shafi na 305 na Hussein Ma'tuq. Akwai kuma Almarja'iyyatul Diniya Al'uliya, shafi na 17. Duka littafan Shi'a ne wanda sun ambata ainihin irin waɗancan zantutuka da dama. Wa hadha yasbutu anna al-ijma'a laysa hujjatan indahum. Wannan yana tabbatar da cewa ijma'i ba hujja ba ne a wajen 'yan Shi'a, biduni wujudil imami, in ba a samu wani imami ba ma'asumi, alladhi ya'taqiduna ismatahu, wanda suna i'tiqadi na cewa shi katangagge ne, wato yana da isma, bai sabon Allah. Famidaru hajiyatul ijma'i huwa ala qawlihi la ala nafsil ijma'. To duk magangara ta hujja akan ijma'i tana tabbata ne akan zancensa, ba akan shi ainihin ijma'in karan kansa ba. Fahum fil haqiqati, don haka su 'yan Shi'a ga haƙiƙanin gaskiya, lam yaqulu bi hajiyatil ijma', ba sa ɗaukan ijma'i matsayin hujja. Wa inna ma qalu bi hajiyati qawlil ma'sum, suna ɗaukan ijma'i zancen shi wannan imami daga cikin imamansu. Wannan dai gwargwadon abin da ya sauƙaƙa kenan da kuma irin lokacin da muke da shi. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abubuwan da malamai suka ambata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa salamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Jazakumullahu khaira.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Gaskiya na so in yi taliki mai ɗan tsawo shi ma tasa magana saboda muhimmancinta, amma kuma babu lokaci. Allah kai muna dace.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.